Babu wani mutum da ya isa, wallahi, ko gwamna ne shi, da zai gayyace mu a titi.
Kano, ko wane ne shi, kai ko gwamna Daurawa ya ce yana son ganin shi, akwai wata magana muhimmiya wadda yake ganin gyara kayan ka ce, sai ya zo.
Bari ku jin gaya muku, 'yan Hisba, da ku nake. Kwamandan 'yan Hizba ɗin ma ni da shi nake. Kwamandan 'yan Hizba ɗin da shi. Jigan 'yan daudu, ina gayyatar ku da jigajigan karuwai da 'yan kwakule, duk ku zo, zan zaɓe muku magajiya. Wallahi haka.
Babu wani mahaluki da ya isa ya gayyato mu, ko da kuwa gwamna ne, a titi ya ce wai za a yi wani zama da mu, domin duk wani lasisi muna da shi muke wannan harkar, daga bakin wani furodusa daga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Saƙo zuwa ga kwamandan Hisba: ko da a garin Kano nake, na fi ƙarfin a kama ni, daga bakin Sadiq wanda ya canza sunansa zuwa Saddiƙa, ɗan daudun nan da yake ƙasar Amerika. Ina karuwai da 'yan daudu da dukkan wasu 'yan ƙwaƙule, ku zo zan zame muku magajiya, ba Hisba ba, ko wane ne na fi ƙarfinsu, daga bakin Sadiq ɗan daudun nan na jihar Kano wanda ya koma Saddiƙa. Ga wanda ba su danna mana subscribe ba, ku yi haƙuri ku tsaya ku danna mana, ku yi mana liking ɗin bidiyon nan, mun gode.
Babu wani mutum da ya isa, wallahi, ko gwamna ne shi, da zai gayyace mu a titi ya ce wai yana kiran mu mu zo a yi wani abu. Ba abin da ya dame mu, ko Hizba ko ba Hizba ba. Mu kamfani ne da ni, ina biyan tax, ina da ma'aikata, ina da komai daidai. So ba kuma wani wanda ya isa ya zo ya ce wai iya gayyata ta a titi. Ba zai yiwu ba, wallahi, babu shi. Ban sani ba.
Wannan dole in sa gilas in ji injin ka yadda ya kamata. In dai da daraja da mutunci, in dai ana jin magana iyaye ko kuma an rabu da iyaye lafiya, babu wani ɗa a jihar Kano wanda Daurawa zai kirawo shi ya ce ba zai zo ba. Saboda abu biyu. Na farko, akwai nauyi na hukumar Hizba da yake kansa wanda yake a matsayin gyara kayanka. Na biyu, a matsayinsa na malami, babban malamin addinin Musulunci a jihar Kano, kuma kowa ya san matsayin malami a cikin al'umma, uba ne shi. Wannan abin da kuka yi shi ya tabbatar da cewa ba gyaran kuke so ba, kuma yana da tabbacin ya nuna mana cewa iyayenku ma ba biyayya kuke musu ba. Don babu wani mai mutunci wanda da gemunsa da 'ya'yansa da sarkansa da iyalansa zai fito gidan rediyo yana cewa babu wata hukumar Hizba ko wani gwamna wanda ya isa ya gayyace shi a saman titi ba tare da wani dalili ba. Idan da da mutunci, in kun so ma ku yi tambaɗar taku da kuka saba, inda da daraja, da sai ku je ma wajen nasu ku ji ma me ma ake cewa, me ma wanne shiri ne a kansa a kanku, me ma ake tattauna. Idan kun ji abin bai muku ba, in ya so a koma ta biyu sai ku ce ba za ku je ba. Amma na farko, ku ba a zauna da ku ba. Na biyu, ba ku ji ma akan me ma ake kiran ku ba. Na uku, ba ku da wata masaniya ta cewa ma ga abin da za a tattauna a kai. Kawai daga faɗan maganas duka ba a kwana an wuni ba, an samu wani mara kunya ya je gidan rediyo ya zauna akan kujera har yana cewa shi babu wani gwamna ko wata hukumar Hizba da ta isa ta gayyace shi haka kawai a titi. Wannan maganar da ka faɗa, ka ji mu gaya ma, doka da zaman lafiya shi yake zaune da kowa lafiya. Har shugaban ƙasa doka ce ta zaunar da shi, kuma dokan nan ita ta bambanta mu da dabbobi. Wannan maganar da ka faɗa, tun a jiya za mu iya jin injin Kannywood ɗin taku, mu tarwatsa ta, mu daki na daka, an daki banza kuma babu abin da za a yi. Kai dai baka isa ka ce wani abu ba. A cire hularka a tsoma ta a kwata, a lakuce ma hanci, an dake ka an daki banza, ba ma sai mai girma gwamna ba. To irin wannan abubuwan, jama'a ku sani cewa za su ta tasowa, wasu mutane marasa amfani a cikin al'umma wanda ba a san su ba suna nan suna ɓanna a bayan ƙasa. Duk lokacin da gwamnati ta taso ko wata hukuma ta taso, ta yaya za a gyara, za su fito su ce ai ana zalunta su ko an musu wani rashin adalci. Abinda suke so a bar su su yadda suka ga dama a jihar Kano. Don haka ni Mustapha Boka, sarkin Kwankwasiya na Libya, sarkin yaƙin Kwankwasiya na TikTok na duk duniya, zan faɗa zan kuma faɗa. Duk wanda baya goyon bayan abin da Hizba suke, munafuki ne don uwarsa. Kowane ne shi, mu mun sai wahalas. In kuma da wanda yake da abin faɗa, ya zo ya faɗa. Bidiyo ɗaya in kai sai mun ma 10, idan kai 10 sai mun yi ma 100. Ba za mu gaji ba in dai kuma ba za ku gaji ba. Wayan mu cike take da caji, sannan kuma cike take da data a koda yaushe. Wallahi sai mun ji in
A'a, to fa, hey. Wai Saddiqa za a yi wa wayo. Wai.
Oh girl, calm down. Oh my God. Okay. Anyway, na so ne in yi magana akan wannan 'yan iskan tsiraran marasa kunyan, wai su masu wayo. Ku yanzu fi sabilillahi ku rasa wacce za ku kama sai Sadiqa? He! To bari ku jin gaya muku, 'yan Hisba, da ku nake. Kwamandan 'yan Hizba ɗin ma ni da shi nake, kwamandan 'yan Hizba ɗin da shi yake. Sadiqa ce take magana, gata Sadiqa ita take magana. Wallahi wallahi na fi ƙarfin kai kanka, kwamandan ma na fi ƙarfin ka, balantana wasu tsiraren yaranka. What ma bura uba? Ke hey, calm down girl. Ni he to bari ku jin gaya muku. Wannan tsiraren 'yan iskan da ake turowa wai ku zo ku samu wani information about me, nope. Wallahi ƙaryan ku ta sha ƙarya. Ƙaryan ku ta sha ƙarya, Sadiqa ta wuce gaban ku, ta muku nisa wallahi, sai da ku ta kai inuwar ta ma wallahi ku san taka ba. Hey, calm down girl. Wani ake so a yi wa wayo? To na rantsi da Allah ku wannan wanda kuke zuwa kuke so ku wannan dina ku yi me ku yi me, wallahi tallahi ƙarya duk a tafin hannuna kuke, na rantsi da Allah. A tafin hannuna kuke, ƙaryan ku ta sha ƙarya. Na fi ƙarfin ku. Ku kuma 'yan Hisba ku je ku kama can tsiraran waɗanda kuka damu kuka za ku kama, waɗannan tsiraran marasa kunya su ne za ku kama. Dan ni bari ku jin gaya muku, na rantsi da Allah yau a bar shi ma ina Kano. Yau a bar shi ma eh kuma san inda nake a Kano. Na rantsi da Allah ba wani shege da isa ta ko inda yake a kama. Dan ni wallahi tsaf sai rashin juya da rijiya. Allah. Wallahi tsaf wanda ya zo kama ni shi zan sa a rufe. Hey, oh my God, darling. Anyway, in Hisba sai ku san wacce za ku je ku kama. Amma Sadiqa ba? Ha, ta fi ƙarfin ku. Wallahi tallahi unity ce guda tana nan, tana nan zan buɗe ta wallahi. Duk wasu jigajigan 'yan dauri ina gayyatar ku da jigajigan karuwai da 'yan kwakule, duk ku zo zan zaɓe muku magajiya wallahi haka kawai. Ah, ina dalili? Ni wallahi ciki amma nake bayarwa. Duk inda ka san rikakken 'yan daudu da rikakken karuwai da rikakken 'yan bariki, duk ku zo ina gayyata ku. Unity ce guda zan buɗe a Kano wallahi ku zo. Ina dalili ya kawai a hada ruwa gudu? Ah, wallahi ba da nan ba, wallahi Sadiqa ta tsaya muku haka kawai. 'Yan iska masiyata, 'yan Allah ba ni, 'yan hana ruwa gudu. Eh, ku hana mu jin daɗi, ku hana mu jin daɗin rayuwa, ina dalili? Wallahi ba zai yiwu ba. Haka kawai ɗan su ɗan nan da ake yi na zamani, eh, ɗan su ɗan nan da ake yi na zamani kawai a zo a shiga rayuwar mu a hana mu, wannan ai bai dace ba. Wallahi ku zo, zan dare muku magajiya, zan zame muku uwa, zan zame muku uba, zan zame muku uwar gijiya. Duk ku tattaro ku zo, wallahi unity ce guda zan buɗe ta a Kano. Wallahi haka kawai. Wallahi ku zo zan buɗe ta, unity ce guda zan buɗe ta. Duk wasu rikakken 'yan dauri da ka sani, da wasu rikakken karuwai da ka sani, da wasu rikakken 'yan kwakure da ka sani, duk ka haɗo musu zan zame musu uwar gijiya. Wallahi su zo su damfara su haɗu da ni. Wallahi zan zame musu uwar gijiya, zan zame musu magajiya. Ina dalili magajiya kamata? Ah, wai. A wallahi ku zo. Duk ku tattaro ku zo. Haka kawai. Ah, ɗan su ɗan nan na zamani da ɗan tanɗe-tanɗen nan na zamani. Ah, wallahi duk ku zo a kawai a shiga rayuwar ku a hana ku jin daɗi, wallahi ba zai yiwu ba, zan tsaya muku. Fom ne guda, kowace 'yar iska da karo ta zo in ba ta ciki. Wallahi. Ah, ina dalili? Kar ki yadda duk wanda ya ce miki no, duk wanda ya ɗaga miki yatsa ki ce miki Sadiqa ta tsaya miki. Wallahi haka kai ma duk ɗan daurin da wani ya ɗaga maka yatsa ka ce Sadiqa ta tsaya maka. Haka kawai wallahi duk ku tattaro ku zo. Ina dalili? Ina na kama? Ah, haka kawai.